Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi zargin gwamnatin tarayya da janye sojoji da ke aiki a wurare da ake fama da matsalar tsaro a jihar. Sannan kuma za ku ji kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja Bennett Igwe ya bayar da umarnin gudanar da binciken kisan wasu da ake zargi 'yan fashi ne suka yi wa wani tsohon janar a gidansa da ke Abuja. Haka zalika za ku ji Barista Efiyon ya ce hukuncin da wata kotun tarayya ta yanke ya kara dagula batun masarautun jihar Kano tsakanin Sarki Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Sannan kuma za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya bayyana dalilin ziyarar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya zargi gwamnatin tarayya da janye sojoji da ke aiki a wurare da ake fama da matsalar tsaro a jihar, yayin da yake amsa tambayoyi a cikin shirin A Faɗa a Cika ta BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur da ke shiryawa. Gwamna Dauda Lawal Dare ya ce muna zaune a wasu lokuta sai a turo daga Abuja a ce a cire waɗannan jami'an tsaro, to ya zan yi? Gwamnan ya ce rashin ikon da yake da shi kan jami'an tsaro ne ya sa har yanzu aka kasa magance matsalar tsaro a jihar. Bani da iko akan 'yan sanda, bani da iko akan sojoji. Wallahi billahi ina mai tabbatar maka cewa idan ina da iko akan waɗannan da yanzu matsalar tsaro a Zamfara zai zamo tarihi, in ji gwamnan. Gwamnan ya kuma ce duk dokar da ya baiwa jami'an tsaro da ke aiki a jihar ba su bi sai abin da aka umarce su daga Abuja. Ya ce ya gana da shugaban rundunar sojin ƙasa a lokuta da dama Abuja, sannan sun sha ganawa a Zamfara. Na koka masa kan matsalar kuma sun amsa cewa za su yi, amma shiru. A lokutan da 'yan bindiga suka addabi Tsafe, na gana da babban hafsin tsaro na ƙasar, na gana da shugaban ƙasa, na kuma gaya masa matsalolin da muke ciki. Gwamnan ya ce lokacin ganawarsa da shugaban ƙasa ya fahimci cewa akwai abubuwa da dama da aka gaya wa shugaban ƙasar wadda kuma a zahiri gaskiya ba haka suke ba. Jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke sace mutane domin neman kuɗin fansa. Kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja Bennett Igwe ya bayar da umarnin gudanar da binciken kisan da wasu ke zargin 'yan fashi suka yi wa tsohon janar a gidansa da ke Abuja. Maharan sun kusa gidan marigayin Birgediya Janar Uwem Odowere mai ritaya, inda suka kashe shi. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ASP Josephine Ade ta fitar, ta ce an kashe tsohon janar ɗin a gidansa da ke rukunin gidan Shoshin a unguwar Lokoma da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar da daddare. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma jajantawa iyalan marigayin tare da alkawarta farauto wadda suka yi aika-aikar domin gurfanar da su a gaban shari'a. Za mu yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da an kamo maharan domin gurfanar da su gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka, in ji sanarwar. Barista Inebihe Ifiyon ya buƙaci ya ce hukuncin da babban kotun tarayya ta yanke ya kara dagula batun masarautun Kano tsakanin Sarki Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Barista Ifiyon ya ce akwai rudani a hukunci da mai shari'a Muhammad Liman ya yanke a ranar Alhamis 20 ga watan Yuni na 2024. Lauyan ya ce a ɓangare ɗaya hukuncin ya kiyaye martaban doka, amma a ɗayan ɓangaren kuma ya rusa ayyukan gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda shi ma ya bi doka wajen naɗa Sarki Sanusi. Ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa na musamman da Legit da ya yi da shi a ranar Asabar 22 ga watan Yuni. Kare da cewa gwamnatin tarayya ba ta da wata rawar da za ta iya taka kuma ba za ta iya yin katsalandan cikin harkokin sarauta ba. Barista Ifiyon ya ce batun ya shafi masarautun na ƙarƙashin ikon jiha ne, gwamnatin tarayya ba ta da wata rawar da za ta iya taka a irin waɗannan rigima. Yana ƙarƙashin hurumin kotun jiha saurari shari'a da ta shafi masarauta. Akwai rudani a hukuncin da mai shari'a Liman na kotun tarayya da ke Kano ya yanke. Barista Ifeanyi ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf na da hurumin rusa masarautun Kano baki ɗayanta, wadda zai kawo ƙarshen rikicin sarautar. A cewar lauyan, babu abin da zai faru wai don gwamna Abba Kabir Yusuf ya rusa masarauta, domin ba kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya samar da ita ba. Ko yau gwamnan jihar Kano da majalisar jihar suka yi niyya, za su iya rusa masarautar Kano kuma ba abin da zai faru, in ji baristan.
Wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce ya kai wa Muhammadu Buhari ziyara a ranar Asabar ne domin taya shi murnar babban sallah. Sai dai kuma masu yin nazarin siyasa na ganin ruwa fa ba ta yin tsami banza. Ziyarar na da alaka siyasar zaɓen Najeriya na shekarar 2027, wadda tuni 'yan siyasa sun fara shiri. Atiku na jam'iyyar PDP ne ya zo na biyu a zaɓen shugaban kasa bayan shugaba Tinubu, duk da cewa ya tafi kotu domin kalubalantar sakamakon zaɓen. Bayan hukuncin kotun, Atiku ya hakura, amma kuma ya koma gefe yana sake sabon shiri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.